Trump ya caccaki Paparoma. A daidai lokacin da duniya take sa ran samun sauƙi, Donald Trump ya sanar da wani mataki da ya girgiza kasuwannin duniya. Ƙaƙabawa mashigin Hormuz tasa sarƙar, wannan ba komai ba ne illa sabuwar fitina. Idan ka hana ni wucewa, ni ma zan hana ka fita. Trump ya bayyana ƙarara cewa ba ya neman kashi 90 na biyayyar Iran, kashi 100 yake so, kuma yana amfani da ƙarfin sojan ruwan Amurka wajen kafa shinge a nesa da gadar tekun Iran don gujewa harin nakiya. Wannan yaƙi ne inda Amurka take ƙoƙarin ƙwace ragamar iko daga hannun dakarun IRGC, waɗanda suka maida mashigin tamkar kanti, inda suke karɓar haraji har dala miliyan 2 ga kowane jirgi. Iran a nata ɓangaren, ta kafa nata tarkon ta hanyar ƙunshe hanyar wucewa tsakanin tsibiran Qeshm da Larak. Ta hanyar tsoratar da duniya da dasa nakiya a cikin ruwa, Iran ta maida mashigin wuri mafi haɗari, inda take tursasa kowane jirgi wucewa ta cikin ruwanta, yayin da Amurka ke ƙoƙarin tura jiragen yaƙi don kwashe nakiyar. Iran ta lashi takobin cewa duk wanda ya taɓa ruwan zai gamu da fushinta. Wannan ya sanya farashin mai ya haura dala 88, sannan ya jefa manyan ƙasashe irin su China da Faransa cikin mawuyacin hali. Domin Trump ba iya Iran yake takala ba, har ma da ƙawayenta da suke cinikin sirri da ita. A wani ɓangaren kuma, dambarwar ta shafi har fadar Vatican, inda Trump ya yi baƙar magana ga Paparoma Leo, yana kiransa da mutum marar ƙarfin zuciya, bayan Paparoman ya soki yaƙin. Yayin da Netanyahu yake ci gaba da luguden wuta a Lebanon, yana kashe rayuka har a lokacin jana'iza. Duniya tana kallon yadda aka yi watsi da maganar zaman lafiya aka rungumi dambarwar nuna ƙarfi. Gaskiyar ita ce, wannan yaƙi ne na wayo inda ake amfani da aljihun duniya wajen neman nasara, kuma a halin yanzu, kowa yana riƙe da wuƙa a maƙogwaron ɗan uwansa ba tare da sanin wane ne zai fara yanka ba. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK.